Komai ba sai don ya bakanta mana rai a ranar da muke ta'aziyya, muke jaji mami na rasuwar Dr.
Dukkan nau'i na yabo.
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, sai ya fitar da wato ainihin saƙo na nuna cewa dakta ya yi mutuwa ta kafirci, dakta ya yi mutuwa ta ridda. Bai yi wannan ba don komai sai don ya ci mana mutunci, ya ɓata mana rai, ya bakanta mana rai. To wannan yasa na fito na wasu kalamai, ba ilimi ba na yi, ba karatu na yi ba, ba kuma karatu maganganu ne na ilimi ba, a'a, karatu ne na wauta, irin wautar da ni ma maganganu ne na mayar da martani irin wanda ya yi. Tun da nake kuma a tarihi na ban taɓa irinsu ba, a midiya dai ban taɓa yin irinsu ba. In ma ina yi kila a batsini ko a ɓoye, in wani ya taɓo ni to kila. To amma na gode ma Allah, ban yi waɗannan kalamai don kare mutunci na ba, don an taɓa ni ko an taɓa iyayena. Tun mai zagi na a social media da masu zagi na a kafafen yaɗa labarai, ban taɓa zuwa na mayarwa da wani martani ba, saboda ni ba kowan kowa ba ne, kuma ni ba komai ba ne, kuma ni ba a bakin kowa nake ba. Dan ka zage ni, dan ka taɓa mutunci na, ni ba kai komai ba, ba kuma ka burge ba, ko ba zan mai
Wanda ya gargaɗi ya yanke hanzari.
Wannan ka'ida ne, wannan dole ne. Don haka wannan shine abin da muka yi ya kai. Wannan shine abin da ya faru a wannan rana. Na yi kalamai waɗanda waɗannan kalamai sun tayar da hankali.
Wannan dole ne.
To amma alhamdulillah, ni kafin na yi su na ba da haƙuri cewa ga duk masoya na su yi haƙuri, maganganun da zan yi ba za su yi musu daɗi ba, amma maganganu ne na huce fushi da takaici, wanda in ba su ne ba, ba zan taɓa kwanta lafiya ba, zan taɓa zauna lafiya ba. Wallahi in zan yi su ina gamawa a ɗau rayuwata, to shine abin da zai faranta min rai, shine abin da zai sa in samu natsuwa a cikin zuciyata, a irin abin da shi mai ɓaro ta yi mana, a irin abin da yi mana na cin mutunci da kuma cin zarafi. Abu na farko, abin da ya faru yau bayan na tashi, yan uwa da yawa sun turo min wani kilif na bidiyo wanda a binciken da na yi an tabbatar min ma da shi mai ɓaro ta yi wannan editing ɗin. Dan yanzu haka da nake magana, editing ɗin yana na akan status ɗinsa, ya canza maganganun, saboda maganganun da ne ba zai iya fitowa ya karyata su ba, kuma ba zai iya fitowa irama ba. Dan irin zagin da ne wa Tijjani da Inyasi, ba wanda zai zaga irama, wallahi babu. Ba su da na san yadda suka riki Tijjani da Inyas a zuciyoyinsu, wallahi ba su riƙe manzon Allah haka ba, wallahi ba su riƙe Allah haka ba. Da haka Sidratul Muntaha ta ɗan Tijjaniya, Tijjani mai bi mata Inyasi da makura ka kai matuƙa na ramawa kan duk abin da kai musu suka yi maka. Shi yasa abin da imana na cin mutunci da cin zarafi da tabbatar da dakta dan wuta ne, kafiri ne, ba kuma aya ba hadisi, to idan ba kan Inyasi da Tijjani na dira ba, ba abin da zan yi na huci. Kuma wallahi da na yi wannan saƙo, hankali na ya kwanta. Idan ina gama wannan saƙon Allah ya ɗau rayuwata, billahi allazi la ilaha illa huwa, na biya. In ina gama shi wani ya kashe ni ya zama sanar mutuwata, wallahi tallahi buƙata ta ta biya. Idan ina gama saƙon nan wani ya ce a kaza, wallahi ni dai buƙata ta ta biya, kuma ban mutu da hawan jini ba, ban mutu da damuwa ba ta zuciya. Shi yasa tunda ba zai iya fitowa irama irin zagin da ne musu ba, ban da wanda zai rama akan shi. Shi yasa sai ya je ya ƙoƙari ya editing, sai ya canza zagin da na yi zuwa ga Tijjani da Inyasi, sai ya mayar da shi zuwa ga Dr. Idris. Na san cewa wancan zagin na farko ya yaɗu, to amma saboda masoya waɗanda ba za su ji daɗi ba idan suka ga wannan kilif ɗin na biyu, tunda sun sa shi a TikTok da YouTube suna ta yaɗawa, duk da na san wancan ɗin ya yawo kuma ya gamsar, sai na ga ya zama wajibi in fito in kunna wa mutane editing ɗin da iya a karon farko su ji, sannan in dawo mana da asalin saƙon da na isar, sannan in ƙara magana ɗaya ko biyu, kuma in gaya mai ɓaro ta cewa wannan hanyar da ka biyo ta canza editing ba ita ya kamata ka yi ba. Ko dai ka fito in kuskure ne abin da ka yi, ka gamsar da duniya ka yi kuskure. Wallahi ni ma ni da ma na faɗi nawa kuskure ne wallahi, kuma na sa akan kuskure ne yi, amma na tabbatar da cewa kuskuren zagin Inyas da na yi fasikanci ne matsayinsa, dan Inyas ba annabi ba ne, ba Allah ba ne. Tijjani ba annabi ba ne, ba Allah ba ne. Iyaka ƙololuwan laifin fasikanci. Amma ka tuhumi mutum da yake musulmi mai imani da kafirci.
Shi kuma wannan da wanda i jifa da kafirci da wanda i jifa da zagi, me bambancin, me matsayin laifukan nasu a shar'ance? Ila dai ka ce na yi fasikanci, amma idan ka tuhumi ɗan uwanka da kafirci, annabi ya ce ɗayan biyu, ko dai kai kafiri ne ko shi kafiri ne. To mu kuma a gurinmu Dr. Idris waliyin Allah ne, walitaka shi ta fita Tijjani, walitaka shi ta fita Inyasi, walitaka shi ta fita Dahiru Bauchi. Don shi waliyi ne na Allah, waliyi ne da ya samu shaidar tauhidi yake karantarwa. Shi yasa a yau da an ce daktan tauhidi, ka san duk duniya Dr. Idris kaɗai ake nufi. Ya rayu wajen kaɗaita Allah da bauta, ya rayu wajen kira akan kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. To wannan ya samu da in ka taɓa shi yadda muke ji ya fi a taɓa Tijjani da Inyasi da ma waɗanda ba su ba. Ina fata mun gane. Malam Aliyu, ina live ne. Na'am.
Ai yanzu na kunna ma mallam. Ai wannan mai magani ba, yanzu na kunna mai abin da mai faru kai sa aka ba.
Ina kan
Ina ji yana jin rashin da kai.
Ina kan live. Oh, yana ji ko?
Kana kan live ne?
Eh, ina kan live.
Jama'a.
Na tura malin. Don haka wannan shine abin da ya faru.
Ta fita Dahiru Bauchi.
To
Don shi waliyi ne na Allah.
To don haka bari in kunna wa mutane abin da shi mai ɓaro ta yasa aka yi na canza wannan abubuwan.
Waliyi ne da ya samu shaida.
Ina ƙaramar wayarka? Tana Facebook. Kunna mun wannan bidiyon in aje shi gabana. A bari in kunna mana ku ga abin da ya fara yi yayi na wato ainihin canza maganar da na yi zuwa wani abu daban. Bari in kunna mana ku ji, sannan in dawo da kuma asalin abin da ya faru insha Allah.
To daga nan ne zan sauka akan shoulder, kuma wanda duk yake bibiya ta, wanda duk zai ji ba daɗi ba, don Allah ya haƙuri. Dr. Idris, Allah maɗaukakin sarki ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda Isla ɗaura a wannan Dr. Idris, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Uwar da ta tsuguna ta haife shi, Allah ya tsine mata albarka. Ƴaƴan banza matsiyata, ku yi haƙuri masoyana da waɗanda ba za su ji daɗi na yi zagi ba, ku yi haƙuri mu ci gaba da jin matsiyaci. Su ji daɗi na yi zagi ba, ku yi haƙuri mu ci gaba da jin matsiyaci.
Don Allah ba mu son taimakonsa. Kare wacce kenan.
Wannan mutumin Allah ka tsine mai albarka, wannan mai kwala-kwala idan Allah ka tsine mai albarka, ya ci kutumar ubansa, Allah ya tsine mai albarka. Duk masoyana da ba za su ji daɗi.
A ba su Kada.
To daga nan ne zan sauka akan shoulder.
To wannan shine saƙon da suka yanke na, ina ga yana da saƙon ne, saƙon 45.
Kuma wanda To daga nan ne zan sauka.
Wanda idan ni an je an bibiya kusan awa 1 na yi da minti 22 ko da wani abu ko wani abu makamancin wannan. To amma shi ya je ya yi editing, ya mayar da zagin da na yi kan zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz, wanda kowa ya san alaƙata da dakta, ya san da dakta, ya san cewa wato ainihin a ba zan mayar da wannan, ba zan yi irin wannan zagi ga dakta ba. Kuma na san ma al'umma sun fahimci haka. To amma me yasa nake magana? Kawai ina yi ne dan wato ainihin waɗanda suke masoya kar su ruɗu, kuma na san wasu za su ji babu daɗi. Wannan ita ce maganar da duk wanda ya kalli bidiyon, kamar da za mu ƙara attaching ɗin shi, zai ga cewa eh, cotton aka yi.
Akan shoulder, kuma wanda duk yake bibiya ta, wanda duk zai ji ba daɗi ba, don Allah ya haƙuri. Dr. Idris, Allah maɗaukakin sarki ya tsine ma uwar da ta haife shi.
To a daidai nan gurin da nace da ya ce Dr.
Wanda
Idris a daidai yawa. Don haka wannan shi ne, shi ma ba buƙatar sai na sa shi zuwa ƙarshe, amma kun gani daidai inda na ɗaga hoton wannan diwanin na Inyas, na ɗaga haka na ce wannan mai kwalakwalan idan, to shine sai a canza, sai suka rufe daidai gurin, sai suka sa hoton Dr. Idris, suka kuma zuraro mai idanuwa. Ni ko har littafin Inyas na ɗaga na ce wannan mai katon idan, na nuna shi, na ɗuɗɗura mai ashar da zagi, wanda ba lalle yanzu sai na maimaita su ba. Dama wancan na yi ne don huce takaici, kuma alhamdulillah buƙata ta ta biya, damuwar da ta shiga zuciyata wallahi ta fita, buƙata ta ta biya. Dama ni ban taba ba, ba wanda ya taba ganin na zo na kafa wani wanda ma bai kai Inyas ba. Akwai dalili Ɗansa ne, ɗan kuka ne ya jawo uwarsa jifa, kuma na jefe shi bai ma'anar jifa, ya kuma jefu, kuma ya tabbatar ba zai iya rama wannan jifan ba. Dan ni babu wanda na riƙa kamar yadda suka riƙi Tijjani. Da haka irin zagin da na yi musu, babu wanda ni za su zo su zaga in ji wannan zafin da suka ji, wallahi babu shi. To don haka abin da nake cewa a nan shine a masu wato ainihin a wanda su 'yan bid'an suka canza, to su fahimci ga asalin yadda saƙon yake. A kuma ni gashi nan zan ƙara kunna maimaitawa gashi.
Saboda kalifan Tijjani ne shi ma duk wanda ya zage shi.
Kowa ya san babu abin da suka kawo mana wannan ƙasar, dukkan su ba 'yan Najeriya ba ne, babu wanda yake indijin ɗin Najeriya ne. Tijjani da Inyasi kowa ya san ba indijin ba ne na Najeriya. Sun kawo mana fitina ne da bala'i a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da da'awar bautarsu, da da'awar ƙasƙantar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abubuwa da yawa wanda muna nan mun tattara bayanai. Kuma wannan dama saƙon da muka yi wancan ba karatu ba ne, wanda duk suka kira suka ce da karatu na zo na biya musu, to ba karatun mu so biyawa ba, ai muna kan biya musu kuma za mu ci gaba da biya musu. Kuma alhamdulillah ga littafansu nan yanzu haka na so a buga mun wasu da sauransu, duk muna da su irin cakwakiyar ga su kwanakiriya nan, babu irin shirkar da babu a cikin kwanakiriya, ina nan da ita gashi. Kuma Malam Asadu ya karantar da mu ita, zama guda malam ya karance mana ita, don Allah ya sa malam ya san sharrin su, ya kuma karanci wato shine abin da ya faru a wancan karan. Sannan kuma zagin da muka yi ba ɗabi'ar mu ba ne, amma dai mun sauka a shoulder ne don mu isar da wani zan rama abin da suka yi mana. Sannan masoyana da ba su ji daɗi ba, wanda gaskiya waɗanda ba su ji daɗi ba su ne ‘yan kaɗan cikin masoya, su ne ‘yan kaɗan, don mafi akasarin ‘yan uwa da masoya waɗanda suka kira wallahi addu'a suka yi da kuma fatan alkhairi da kuma jinjinawa. Akwai manya-manyan malamai a ƙasar nan da suka kira ni kuma sun ji daɗi kuma sun yi godiya kuma sun mun addu'a da kuma fatan alkhairi. Akwai waɗanda suka kira suna tunanin wai ba abin da ya faru da ni, na ce a'a, ni wallahi tallahi ran da ma ne saƙon da na kwanta bacci sai da na makara, wallahi hankali na kwance. Ai shi yasa muka ce ba waliyai ba ne, wallahi waliyan ƙarya ne. Inda Tijjani da Inyasu waliyai ne da ake ruɗar ku cewa waliyan Allah ne, ba yadda za a. Da haka masoya na ku ji da kyau, waɗanda ba su ji daɗi ba, don waɗanda suka ji daɗi sun yi fatan duk da aka yi min da rashin duk da aka yi min a addinance da makusanta daga haihuwa ta zuwa yau, to ni ba a yi mutuwar da ta ɗaga min hankali ba irin mutuwar da yi mahaifina na raye, mahaifina ɗan uwansa na raye, ƴar uwarsa na raye, mahaifiyata ƴar uwarta na raye, mahaifina su biyu ne a duniya, da shi da yayan shi duka suna raye. Mahaifiyata su biyu ne a duniya, ita ma da ita da ƴar uwarta suna raye. Wannan yasa ɗana guda bai taɓa mutuwa ba, yarana duka suna nan, matana suna nan. Da haka ni ban taɓa wani rasa wani a duniya tun daga haihuwata zuwa yau ba. Ni ban taɓa rasa wani a duniya da na ji zafin mutuwarsa. Kuma malamai na duka waɗanda na tasirantu da su ne karatu da su duka suna raye, waɗanda na shaƙu da su. Wanda na taɓa rasawa na ji zafi sosai, akwai abokina da ne karatu muka shaƙu, ko bacci baya raba mu, wanda ya rasu. Amma ko shi ban ji kwatan abin da na ji a zuciyata irin rasa dakta da muka yi ba. Don haka ni ba a taɓa min mutuwar da ta ɗaga min hankali a duniya irin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ba. Ba a taɓa mutuwar da ni na ji zafinta batun haihuwata zuwa yau irin mutuwar Dr. Idris Abdulaziz ba. Wannan yasa wallahi mutumin duk da ya zo ya soki Dr. Idris bayan yau Allah ya karɓi rayuwarsa, na rantse da Allah kowaye shi ina iya faɗa da shi, kuma ina iya ɓatawa da kowa akan wannan, kowaye ya san wannan, ina iya ɓatawa da kowa. Kuma abin da Malam Anas Sofi ya faɗa gaskiya ne, ni kaina ban taɓa ido biyu da Dr. Idris ba, ban taɓa zaunawa ga ni gashi ba. Soyayya ce irin ta addini, soyayya ce irin ta Allah. Wallahi ina ƙaunar dakta kuma ina son dakta ne saboda tauhidi, saboda wannan shaharar da wannan sunan da yi akan tauhidi. Ni kuma duk duniyar karatu ba abin da nake so karama karatun aƙida kamar karatun tauhidi. Wannan yasa ga ƴan uwana da muke karatu da su, wannan littafin saboda kawai sunan shi na kunshe da la ilaha illallah, gashi ina yake ko ina dakta ina da shi gurare da yawa. Yayi.
La ilaha illallah. Eh, duba shi ya sa mana ƙaunarsa da soyayyarsa. Dr. Idris irin wannan ba ya ce Albanin banza ba, banza daktan wofi ya gani idan ban dira kan Tijjani da Inyasi ba. Shi sa usulubi na karatu mai fi naka gani da haka. Amma wannan usulubin nasu na su mai barota, na su Abul Fatahi, Abul Fasadi da ire-iren su na cin mutunci, muna nan muna jira su ci gaba da zuwa da shi, tunda mun gano Tijjani da Inyasi shine su ne allolin da suke bautawa. Wallahi duk wanda ya ci gaba da taɓa malamanmu, wallahi ni kuma sai na taɓa shehunanku. Wallahi na ga wani matsiyaci shi ma daga Borno, ko Hausa bai ji, yana wani gwalangwalan shi bana albarka a da'awar shi bana Ɗahiru Bauchi, gashi nan a kwance ya zama gawa. Yana raye ba a jin karatun shi, yana trending. Ga karatun Malam Jafar nan har yau an fi sa karatun Malam Jafar sama da waɗanda suke raye. Ga karatun su Albani nan har yau an fi kunna karatun Albani sama da malaman da ke raye, amma shi gashi nan kwance a Bauchi kamar gawa, bai iya komi. Ga wanda Allah ya janye albarka na a karatun shi daga Borno zuwa Bauchi tuka nawa ne baka gan shi ba kake maganar dakta. Yanzu yau a duniya, a Najeriya, akwai wanda aka yi posting ɗin karatunsa a Najeriya da YouTube da TikTok daga rasuwar dakta zuwa yau? Akwai da ni ba a kira na amanta ta'aziyar Dr. Idris ba, har daga ƙasashen Turai, har daga ƙasashen wato ainihin Afirka ɗin nan duka, ba inda ba a kira ni, ni karan kaina ana mun ta'aziyya na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Da haka muna ƙara muku ta'aziyya baki ɗaya, sannan kuma ina ƙara muku nasiha da jan kunne, don Allah ku yi haƙuri, ku haɗa kanku, kar a ji kanku, kar a ji kanku, don girman Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku haɗa kanku. Yadda muke da maƙiya ɗin nan na cikin gida da na waje, don Allah ku yi haƙuri, ku haɗa kanku. Na farko kenan. Sannan na biyu, don girman Allah, duk abin da ya taso ku daina a ɗaiɗaikunku, ku daina saurin yin gaggawar yin magana. Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, ku riƙa tattaunawa a tsakaninku, kar a ga wannan ya fito nan yana magana, wancan ya fito, a'a, ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da ya taso da abubuwan da suke tasowa za mu ji daɗin wannan. Ɗaiɗaiku don Allah su daina fitowa suna isar da saƙo a madadin ɗaliban malam ko wani abu. Sannan abin da ya sa abu na ƙarshe da zan rufe da shi, abin da ya faru na zuwan gwamnan Bauchi Bala Ƙauran Bauchi, Abdulkadir Bala Muhammad Kauran Bauchi a jiya ya zo ya ta'aziyya. Wallahi ban so yin magana nan ba, amma da na ga Malam Anas Taufik, Malam Anas Ghana, shi ma masoyina ne, Allah ya sa mun son shi saboda tauhidi, kuma shi ma masoyin dakta ne, shi ma bai taba ido biyu da dakta ba kamar ni. Wallahi malam, da na ga yayi magana na gani kaina ya da ina da ra'ayi irin abin da ya faɗa, abin da Kauran Bauchi yayi ya mana akan Dr. Idris, wallahi ba za mu manta da shi ba. Wallahi ban san kukan da na yi akan riƙe dakta da ƙaura yayi ba, ban san adadin kukan da yi ba, ban san kuma irin addu'o'i da na yi ma ƙaura ba. Na yi bidiyoyi da har sai da aka sa wasu naka cire su saboda zafin su, kuma ya bakanta mana rai, kuma ya ƙona mana rai, kuma mun yi mai baƙaƙen addu'o'i. Amma addininmu na musulunci ya karantar da mu afuwa da yafiya da kawar da kai. Wallahi da Kauran Bauchi ya zo ya ta'aziyyar nan na ji daɗi, kuma abin da ya faɗa sai da ya sa ni kuka, da ya ce yana neman afuwa, ya san abubuwa sun gudana tsakanin shi da dakta, ya ce kuma yana roƙon da shi da ‘yan uwa a yafe masa. Wannan abu na ji daɗinsa. Kuma sai gashi yau ƙaura yana cewa ana kiran shi daga ko'ina ana mai ta'aziyyar Dr. Idris. Dama an san su tare, wasu suka shiga tsakaninsu, sai gashi yau shi kanshi yana faɗan ana kiran shi ana mai ta'aziyya. Don haka ina roƙonku almajiran Dr. Idris, yadda ƙaura ya zo kuma ya wato ainihin ya nemi afuwa, kuma ya zo filin idin nan da ake rigima yau ya ce ya dawo muku da shi. Wannan ya nuna izzar sunna, ya nuna izzar tauhidi, kuma ya nuna alkhairin dakta, ya nuna abin da dakta ya faɗa sai ya faru. Yau dakta kwana biyu kawai da a na uku da mutuwarsa, Filin da da aka ce an ƙwace nashi na Idi, yau an ce an dawo mai da shi. Wannan ai abin mu ji daɗi ne, abin farin ciki ne. Da haka ku karɓa, kuma a karɓi wannan fili, kuma Allah ya saka mu gwamna da alkhairi. Mun ji daɗi da Allah ya nuna mai kuskurensa tun dakta bai yi sati da rasuwa ba, har gwamna yau ya fara gane ya yi kuskure. Abin da ya ƙwace na haƙƙi, wanda ya ƙwace ne bisa zalunci, shi ma ya san bisa zalunci da ƙiyayya ya sa. Sai ga shi yau da kwana 3 kawai da rasuwar dakta, sai ga ƙaura ya ce ya dawo da wannan filin. Na rantse da Allah, wannan bai nuna komai ba sai izzar tauhidi, sai izzar Dr. Idris. Da haka ku karɓi wannan fili kuma a ci gaba da jagoranta. Allah kuma ya muku jagoranci, kuma yi muku albarka. Kuma ba dalili ba ne ku ci gaba da adawa da shi har abada, ba haka ba ne. Tunda ya zo ya nuna kaza kuma ya dawo da abin da ya yi, don Allah a yafe masa kuma a faɗi alkhairi a kansa. Babu komai, roƙo muke ma Allah ya sa ya tashi gaban Allah ranar alkiyama da shi da Dr. Idris ba mai bin wani haƙƙin wani. Abin da muke fata kenan, domin mu Allah ya gama mana komai. Duk alamatu husnul khatima da Allah ke bawa bayin Allah na kware, ba abin da Allah bai bawa dakta ba. Mu ko wannan Allah ya mana komai, Allah ya mana komai. Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah ya shiga gidan aljanna, dan aljanna ne. Dr. Idris ya mutu da la ilaha illallah. In dai wannan magana ta manzo Allah gaskiya ce, dakta dan aljanna ne. Annabi ya ce wanda ya mutu a yinin juma'a ko a daren juma'a dan aljanna ne. Dakta ya mutu a daren juma'a, an yi sallar shi juma'a da safe, dan aljanna ne da yardar Allah. Ku ga abubuwa da suka bayyana a rasuwar dakta da abubuwa da suka bayyana nake nuna walitakarsa. Annabi ya ambata idan aka samu su 40 rajulan, mutum 40 suka halarci jana'izar mutum, Allah zai ba su cetonsu in dai ba su haɗa Allah da kowa ba, in ba su shirka ba. Duk wanda kaga ya halarci jana'izar Dr. Idris mai tauhidi ne tsantsa, ko dai wanda yake aqidar su ɗaya da ta dakta ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ita ce aqida ta tauhidi tsantsa, ko wanda daga mutuwar dakta da mushriki ne yanzu ya gane akan bata yake ya tuba. Ka zo ka ga dubun dubatar mutanen da suka halarci jana'izar Dr. Idris, kuma kai ka san a cikin su babu masoyin Tijjani, a cikin su babu masoyin Inyasi, babu mai bautar Tijjani, babu mai bautar Inyasi. Mu wannan kaɗai ya ishe mu. Da haka don Allah ku yi haƙuri, Allah yi muku albarka, iyalan malam Allah yi musu albarka, masoyan malam Allah yi musu albarka. Kuma gashi nan Allah ya fara kuɓutar da mu tun daga jiya zuwa shekaran jiya, gashi nan mutane sun fara baran aƙidar. Akwai wanda taron jama'an kawai ya kalla, wallahi tun da aka fa Bauchi har zuwa yau da dakta ya rasu, babu wanda ya taɓa tara jama'an da gawar dakta ta tara. Shi gwamnan Bauchi ya sani, duk wanda ke Bauchi ya sani, a Bauchi babu wanda ya taɓa tara jama'an da dakta ya tara. To gawar shi ce fa ta tara wannan jama'ar, iya gawar shi ce. Allah ya gafarta masa, Allah ka kai rahama ga gabarin dakta. Wannan shine takaitaccen sako na. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Ƴan uwa da malamai na da masoyana da waɗanda duk na yi zagi ba su ji daɗi ba, ina ba ku haƙuri. Kuma in Allah ya da ba za a sake ba. Dama mun yi ne don mayar da martani kuma ya riga ya wuce. In Allah ya da ba za a sake ba. Ko da ya kuma yi mana cin mutuncin da ya irin wannan, to sai dai mu mai wani abin daban, amma ba wannan ba. Muna roƙon Allah da ya gafarta mana, ya gafarta mu duk wanda ya ji ba daɗi. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Allah kuma yi wa mu dakta rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya yi albarka a rayuwarsa. Sannan fa ga sunan, ai haƙuri abu maganganun da yawa, inda abubuwan da ya kafa, hatta waɗanda suke ga sunan gawa na yawo, ga sunan har yanzu ba su kafa abin da dakta kaɗai ya kafa ba. Allah maɗaukakin sarki isa mu dace, Allah kuma yi wa rayuwarmu da ta dakta baki ɗaya albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Ƴan uwa muna addu'a da kowa da kowa, Allah maɗaukakin sarki ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya datar da mu. A insha Allahu kila ko zuwa dare za mu da abubuwa, amma har yau abin da muke so a yi ba a yi ba. Amma wannan matsalar ta zo ta ɗauke mana hankali. Duk da cewa mun gani gwamnan jihar ya taso ya zo har Kano, ya zo gurin Deputy Senate President Barau Maliya, ya yi abin da ya yi, kuma ana ta ƙoƙari kamar shi Senate President Deputy Senate President Barau Maliya shi ma ya tashi ya je har ƙauyen waɗannan 'yan uwa da aka kashe, kuma ya bi su dukkansu, ya bi iyalansu da naira miliyan 1 1, kusan miliyan 16 ya kashe. Masallacin garin ma ya ba da kusan miliyan 6. Ya kashe kuɗi a garin dai a ƙauyen kusan miliyan 20. Ya yi ƙoƙari kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Sanata Barau Maliya ya yi ƙoƙari akan waɗannan gawawwakin, kuma tashi ma ya je, wannan abin jinjinawa ne, wannan abin yabawa ne. Haka gwamnan Kano shi ma abin da yi abin yabawa ne. To amma mu abin da muke so, Deputy Senate President da mai girma gwamnan Kano, waɗannan bayan Allah da aka kashe ƴan uwanku ne, kuma haƙƙinsu na kanku, haƙƙinsu na kan gwamna, haƙƙinsu na kan kuma ku sanatoci da kai da aka Allah ya matsa ɗora ka akan wannan matsayi na Deputy Senate President. Da haka ku tsaya, muna son mu a tabbatar da an biya waɗannan iyalansu diya. Gwamnan kuma Edo ya yi ƙoƙari shi ma, amma abin da muke so a tabbatar da ai kuma mu ci gaba da tattaunawa a kai. Muna roƙon Allah waɗannan matsaloli da suka addabi ƙasar mu, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana sauƙi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai sai.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.